الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 12 ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 shekara 2023, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi Lida'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato uslubi na mujrimai masu faɗa da addini da annabawa, daga ƙarshe yacce take kayawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 43. Wanda suke da littafi suna da shafi na 130 da ainihin wato bakwai, nan za mu tashi. Kafin shafi na 137, akwai ababe da suka faru wanda nake ganin ya kamata in fara magana da a kansu farko tukunna kafin in shiga cikin ababen da nake so in yi magana a kansu, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Magana ta farko ita ce, kamar yadda 'yan uwa suka sani, ɗaya daga cikin abin da ya dami wannan al'umma da wannan yanki, ya kawo cikas da tasgaro wanda ya taɓa sassa na rayuwarsu, ita ce matsalar abin da ya shafi tsaro. Wannan ya sa tattalin arziki ya taɓu, harkar rayuwar mutane ta taɓu, wasu yankunan da suke rayuwa sun bar su bisa ga tilas sun koma yankunan da ba nan asali ya kamata a ci sun iya rayuwa ba. Kwana-kwanan nan kowa ya sani cewa da sunan yaƙar ta'addanci ne wanda aka yi kuskure, kamar yadda suka faɗa, aka zo aka saki bam nan a nan kusa da mu Tudun Biri a jihar Kaduna, wanda ya yi sababin rasuwar mutane kamar wato a ka iya cewa kusan mutum 100 haka. Sannan kwana-kwanan nan kowa ya sani cewa a nan cikin garin Maru, wanda abin da ba su saba gani an yi ba, a ɗauki hari na makami na 'yan bindiga a shigo har cikin local gamman ɗin, a ƙona motocin yaƙi, a kashe na kashewa, wanda ƙauyuka sama da ƙauye 40 suka yi gudun hijira daga ƙauyukan suka dawo cikin gari. Wannan abin ya faru wato kwana-kwanan nan, wanda a sai ga shi wanda na san cewa daga jiya zuwa yau an waye gari kowa yana ganin cewa abin da aka ci ya faru, 'yan bindiga a jihar Filato, wanda shi kansa gwamnan yana maganin cewa an ji an kashe kusan mutum 140 da wani abu, wanda kaga ɓannar da aka yi ta ninka kusan abin da aka yi a nan Tudun Biri, wanda hankalin din Najeriya ya tashi. Wanda na ga wani malami daga cikin malamai shi yana magana cewa ma mutanen da aka kashe a gurin sama da mutum 200 aka kashe. To su wayannan 'yan bindigan, abin da mutane ba su gane ba shine ana iya musu abu shekara 4, 5. Kowa ya sani daga cikin abin da Bafulatani yake da shi, in kamar abu yana iya tara abin ya bari sai lokacin da ka manta ya rama. So akwai abin da zaka ga tasirin aikin a yanzu, amma fa ba yanzu aka yi laifin ba, ko ba yanzu abin ya faru ba, a daidai lokacin da suke ramuwa a yanzu. Yana da kyau mutanenmu su san wannan. Ba ma goyon bayan cewa wannan kisan da ake wa mutane na ƙare dangi da kowace irin fuska cewa daidai ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ƙa'ida cewa la taqtulun nafsal lati harrama Allah. Duk wata rai da Allah ya haramta cewa kada a kashe ta, to kada a kashe ta sai da dalilin kashe ta. Don girman Allah.
A cikin watannin nan, daga lokacin da muke cewa a zo a yi sulhu tsakaninku da Allah, da an yadda da maganar mu ana saurarenta, lala wannan hasarar rayukan da ake yi, da Allah mafi karanci maganar sulhun za ta dakatar da wayannan hasarar rayukan ko ba za ta dakatar ba? Za ta dakatar. So wanda suke ta hura wutar cewa sai an yi yaƙin, sai an yi yaƙin, wannan fa duk yana daga cikin natijar cewa fa sai an yi yaƙin, sakamakon ne ake ci gaba da ɗiba. Akwai wata kalma, wato idan suka faɗa ba kowa yake gane me suke faɗa ba. Za ka ji 'yan bindiga wani lokaci suna cewa za su yi zanga-zanga. To wanda bai gane me suke nufi da za su yi zanga-zanga ba, sai ya ɗauka cewa za su je su ɗauko kwalaye ne da ganye su zo su tara hanya, irin yadda ya san ana yin zanga-zanga a garinsu. A yaren 'yan bindiga, in ka ji sun ce za su yi zanga-zanga, abin da suke nufi shine za su ɗauko makamai, za su shiga garuruwa, za su yi kisa kan mai uwa da wabi. Duk wanda suka samu to za su kashe. Shine ma'anar za su yi zanga-zanga a gurinsu. Kamar yadda ka san yau idan gwamnati wani abu ya haɗa ta da ƙungiyar ƙwadago, idan ta shirya zanga-zanga, ai duk wata hanya da take ganin in ta doɗe zai kawo wa gwamnati cikas, sai ta bi wannan hanya, ko? To haka su ma duk wata hanya da za su bi ta kisan mutane don su lalata gwamnati, su musguna wa gwamnati, sai sun yi. Wannan shine ma'anar zanga-zanga a gurinsu. Akwai wani bawan Allah ya faɗa mana, ya ce wallahi tallahi a yankin da suke, duk lokacin da ya ga jirgin yaƙi ya tashi wanda yake kai hari, ya ce wallahi hankalinsu ba a kwance yake ba. Ya ce ba wai jirgin yaƙin zai je ya kashe su ba ne su, a'a, sai dan su waɗannan mutanen duk sanda jirgin yaƙi ya je ya kai hari aka yi rashin sa'a ya kashe mutum biyu, uku, huɗu, biyar a cikinsu, to abin da suke tsammani su waɗannan 'yan bindigan, to mutanen da ke rayuwa da su sun je sun kai report ko ƙararsu, shi yasa aka zo aka kawo musu wannan harin. To daga nan su kuma in sun tashi ramawa, ba jami'an tsaron da suka kai harin bom a kansu ba, a kansu za su rama, a kan al'ummar da suke mu'amala da ita a kansu za su rama. Shi yasa ya kamata mu fahimci cewa maganganunmu wani lokaci, wani yana zaune a garin da yake yana da aminci. Yanzu na taho karatu yanzu nan, lala akan kujerar nan na san akwai maganar da in na yi ina iya komawa in ga da matana da 'ya'yana duk an kashe kowa. Dan Allah zan yadda in yi ta akan kujerar nan? To wani kawai saboda bala'i ba shi ya shafa ba, sai ya zo kawai ya hau social media, sai ya maganganun da zai tunzura mutanen nan. In sun tashi ramuwa, kai da kai magana a kansu ba a kanka za su yi mai ba, sai su je su samu wasu mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba, sai su rama a kansu. Abin da fa yake ainihin wato tafiya kenan akan waɗannan matsalolin na abin da ya shafi maganar tsaro. Wannan fa kwana-kwanan nan ya faru fa a Filato daga jiya zuwa yau. Ana maganan cewa an kashe mutum sama da mutum 200, kuma abin fa ya ratsa akwai musulmi, akwai fa wanda ba musulmi ba. Da haka wannan saƙo ne wanda ya shafi ministan tsaro Dr. Bello Matawalle, tun da kwanan nan ya yi magana cewa suna da hanya guda biyu. Suna da hanya ta farko, ita ce ta yaƙi, sannan hanya ta biyu ta sulhu. Kuma dama ai Allah ce ya fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi. Idan aka zo yin sulhu, mu muna kira cewa a zo a yi sulhu ne bisa ga asasin da Qur'ani ya faɗa, ya ce wa sulhu khair. Yin sulhu ya fi zama me? Ya fi zama alheri. Kuma malamai sun yadda wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce wa sulhu khair. To baka da wani abu da zaka ɗauki ka kawo a wannan muhallin wanda ya fi abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Shi yasa rikicin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, menene dalilin da isa Annabi inuna Sayyidina Hassan ya ce ibni hadha sayyidu, wannan ɗan nawa shugaba ne? Yace kuma tabbas nan gaba Allah sai yayi sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi guda biyu na musulmi masu faɗa dawa da junansu. Da Allah sulhun da Sayyidina Hassan yi tsakanin al'ummar musulmi wajen tsare jininta ya daina zuba, dan Allah alkhairi ne ga al'umma ko ba alkhairi ba ne?
A wannan shekarar da aka yi wannan sulhun fa, na daga cikin abin da ake kiran shekaran amul jama'a ake kiranta, saboda al'umma kanta ya haɗu, maimakon sashe ya ɗauki makami ya kai ma sashe a ci gaba da rigima, ana ainihin wato kashe juna. Based on abin da shi ƙaramin ministan tsaro ya faɗa, Dr. Bello Matawallen Maradun, ya ce akwai hanya guda biyu. Hanya ta yaƙi, tabbas mun yadda cewa akwai mutanen da baka da yadda za ka yi da su, don ko ka kira a yi sulhu ba za su amsa ba. Amma mafi yawancinsu, ina iya rantse muku da Allah in ce muku 70% na masu rigiman nan da ake da su, idan aka buɗe ƙofar sulhu sun yadda a zo a tattauna da su, a ji meye matsalar su, menene abin da ya kawo matsalar nan, don a tattauna a ji kokensu don matsalar nan ta ƙare. Mutanen nan mun yi magana mun ce ba daga sama suka faɗo ba. 95% mafi yawancinsu har yanzu iyayensu suna da rai. Ana iya kiransu, a kira iyayensu a zauna da shi. Shi da kansa ƙaramin ministan tsaro ya faɗi cewa a Zamfara ya yi sulhu da wasu suna gwamna, kuma ya ce tun da aka yi sulhun suka ajiye, sun ajiye, har yanzu ana zaman lafiya da su. Kenan kaga shi shahidi ne cewa ashe akwai waɗanda in aka biyo ta hanyar sulhu suna ajiyewa, kuma in suka bari sun yi mai. Yanzu da bai bi ta hanyar sulhu ba a wancan lokacin, kenan da ashe har yanzu wasu wanda suka ajiye makamin da hanyar suna ɗauke da wa? Da hanyar suna ɗauke da makamin. So shawarar da muke bayarwa shine dole gwamnati sai ta samar da abu guda biyu. Wani kwamiti wanda zai zamanto sanannen kwamiti, don ba zai yiwu ba ka ce kana faɗa da abu guda biyu, ɗaya mutane sun san shi, ɗaya ba a san shi ba. Ta yadda idan mutanen nan condition za su bayar, a ce yanzu kuwa kuka aminta da su a kowane yanki a matsayin su ne wakilanku, tunda ku ake rigiman nan da ku, abin da aka tattauna da su a matsayin sharaɗi da ƙa'ida kun yadda da wakilcinsu, suwaye? In suka ce mun yadda da wane da wane, abin da ya sa kaga muke wannan magana, daga cikin mutanen da mutanen nan suke da hope a kansu har yanzu, wallahi akwai malaman addini. Suna ganin cewa har yanzu in malaman addini za su shiga abin nan da sunan za a yi gyara, matsalan nan za ta gyaru. Mun ce Dr. Ahmad Musa Filin Sandi ya faɗi cewa ya haɗu da mutanen nan akan hanya da makamansu sama da su 20, kuma ya ce wallahi bai taɓa tsaya ba ya musu wa'azi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a kansu. Kenan kaga har yanzu ba su cire tsammani ga malaman wa ba, malaman addini. Saboda haka a ji wa kuka yadda da su, suwa kuka aminta da su su wakilce ku wajen a zauna a tattauna da su akan matsalan nan, don su su gamsu cewa babu yaudara a ciki, da gaske gyara ake so a yi. So muna ba da shawara dole gwamnati ta samar da kwamiti wanda yake tsaye ga duk wanda ya yi shirin bari, ta ayyana ta ce wannan shine kwamitin kaza, mutum yana iya kawo kansa ya sallama makamansa, ko kuwa a'a mun yadda a yanki kaza wane ya yadda zai zauna lafiya, ta yadda a matakin farko an tsagaita wuta a gurin. Yanki ne da balma hasali an ba shi amanar gurin, shi kada ya wani abu, sannan kada ya bari wani ya shigo ciki ya yi me, ya yi wani abu kafin a kai ga matakin da za a cewa an zo za a karɓi makami a hannunsa. Wayannan duka matakai ne wanda suke da alaƙa da yaya za a yi a gyara a samu ainihin wato zaman lafiya da kuma kwanciyar abin da ya shafi hankali. Maganar 'yan sa kai da muke ta yi, mutane su fahimci wani abu. Lokacin da duk ɗan sa kai ya je ya tare kasuwa ranar kasuwa, ya samu wani bafulatani ko wata bafulatana ko wasu ƙananan 'ya'ya na Fulani, ya kwantar da su ya yanka, saƙo ya bayar. Idan a nan wajen shi yana da ƙarfin da yana iya tare kasuwa ya haka, to daga nan na cikin hanyar da su kuma wa'incan wa'inda suke ɗauke da makami, su ma suna da hanyar da za su tare wasu mutane su rama. Haka fa abin yake tafiya fa. Suna da hanyar da za su iya tare wasu mutane su ainihin wato rama a can. Da haka lokacin da muke magana cewa an zalunci mutanen nan, ba wai muna maganan cewa Bello Turji a karan kankin kanshi ba da yake ɗauke da makami an yi me, An zalunce shi. Ba muna maganan Dogo Gide da yake ɗauke da makami ba a karan kanshi cewa an yi me, ba wannan muke ma, a'a, muna magana cewa mutanen nan suna da dangin da aka tashi aka yi musu kisa na gaira ba gaira ba mai ba dalili, wanda kuma kisan nan ba dainawa aka yi ba, wanda na daga cikin dalilan da ya sa su kuma kullum suke ganin idan an fi 'yan uwanmu ƙarfi a guri kaza, an tare su an yi musu kisa iri kaza, to ai mu ma muna da ƙarfi a guri kaza, bari mu tare mu kashe kamar yadda aka tare aka yi me aka kashe. Abin fa da yake faruwa kenan. Ga Malam Abdullahi nan, ɗaya ne daga cikin 'yan uwa, kowa ya sani cewa daga jihar Zamfara yake, Bafulatani ne, hannun Malam Rabiu Daura ya taso. Ya nuna min hoton ɗan uwansa da aka mai yankan rago, gashi nan shaida ne, yankan rago aka mai. To yanzu dan Allah ya kuke tunani, ba dan malami bane na addini a cikin gari ya taso, dala ba a yi provoking ɗin shi ba cewa shi ma ya je ya ɗauki bindiga? Wannan fa shine fa abin da kullum muke magana fa. Saboda haka wannan yana daga cikin maganar da muke ta magana a kai. Yanzu kwanakin baya, ba da daɗewa ba, wato in ba a manta ba, da aikin sa kai ya fara a jihar Katsina, ai akwai wani mutum da aka je aka kashe a garin Zakka. Mutumin nan da aka kamo shi ana zargin cewa informer ne, ba wai bayan gari aka kai shi ba, ba wanda ya sani aka kashe shi sai labari aka ji. A'a, sai da aka ɗauko shi gaban matan shi da 'ya'yan shi, aka ajiye shi, aka sa bindiga aka fasa mai ƙirji, aka fasa mai kaza, yana kalmar shahada ya mutu. Yanzu an yadda cewa 'yan ƙarajin haƙƙin ɗan adam sun shiga, an yadda cewa kisan da aka yi wa mutumin nan babu dalili. Amma tun da 'yan sa kai ne suka yi, kuma da izinin gwamnati suka yi, kun taɓa ganin cewa jami'in tsaro na polis ko DSS ko soja su shiga kasuwa ranar kasuwa su kama mutane, su kwantar da su, su yanka ko su kashe? To don Allah, idan jami'an tsaro ba su da wannan lasisin, ta ya aka yi masu aikin sa kai suka samu wannan lasisin? Ta ya aka yi suka samu wannan lasisin? Ba yadda za a yi wa'annan ainihin wato abubuwa su ci gaba da tafiya haka. Ina rantse muku da Allah, duk wani gwamna da ka sani a arewacin Najeriya, in tun daga ran da uwar shi ta haife shi bai taɓa zuwa ko ina ba, a nan yankinsu ya taso ya girma ya zama gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu gwamnan da zai ce ya san adadin ƙauyukan da ke ƙarƙashinsa da yake mulka. Wallahi babu. Tunda watakila abin da kake iya sani kawai shine what mu muna yawo na da'awa. Wani gurin idan ka shiga za ka gane mutanen da ke rayuwa a gurin ba su da alaƙa da gwamnati, gwamnati ba ta da alaƙa da su. Don abin da ke nuna haka, a ce an ɗauki wani abu na ci gaba an kai musu, ko titi ko ruwa ko wani abu ko wani abu ko makaranta, duk ba su da alaƙa da shi. Wani abu na gwamnati ba su san shi ba, kuma ba sa benefiting ɗinsa ko ɗaya. To don Allah, kana shugaba, kai barin faɗa maka, ko ciyaman ne na local government, a local government ɗinsa, ƙauyukan da ke ƙarƙashin local government ɗin, billahi lazi da wahala ka samu wanda zai ce maka duk ƙauyukan da ke ƙarƙashin shi ya san ƙauyukan, ya taɓa zuwa su, ya taka su. Wallahi, wallahi da wuya. To haka jami'an tsaron ma fa, in ka ɗauko su, da wuya ka samu jami'in tsaron da a local government ɗin da ya fito ya ce maka wai duk ƙauyukan da ke ƙarƙashin local government ɗin ya san su, ya taka su, ya taɓa zuwa, babu. To amma fa su fa mutanen nan fa da ake rigiman nan da su, su kuma a dajin suke rayuwa, sun san guraren nan sama da yadda wasu mutanen da ke rayuwa suke riƙe da makamai suka san guraren. Saboda haka da an musu abu a nan, sai su tare wani guri, sai su yi me, sai su rama. Wannan yana daga cikin masifa da bala'i da yake faruwa a ƙasar nan akan abin da ya shafi matsalolin nan. To don haka muna kira cewa har yanzu akwai lokacin da wannan matsalar idan ana so a gyara ta, wallahi idan aka duba Allah, aka kalli al'amura da ma'aunin da ya kamata a kalle su, wallahi za su gyaru. Wannan matsalar ba ka gane haɗarinta da bala'inta sai lokacin da ta ritsa da kai, sannan za ka gane abin da muke magana.
Wadda mu mun faɗa kuma mun faɗi matsayinmu. Yawa, mu muna ganin cewa yaƙi ba zai warware matsalar nan ba. Yawa, kuma kowa yana kallon yanzu matakin da aka ɗauka da sunan yaƙi kullum ƙara damalmala al'amuran yake, ba gyara su yake ba. Saboda haka tunda an gwada, an gwada, an gwada abin nan kuma kuɗi yake ci. Mun faɗa mun ce yanzu kwanan nan an yi budget ɗin kuɗi sama da tiriliyan 1.5 da sunan tsaro a ƙasa. Ga rigimar Boko Haram, Ansaru, ba a gama ba. Ga rigiman wannan ita kanta wane ne, tunda ita kanta Boko Haram ɗin ta rabu. Ga ita kanta rigimar bandit ɗin ba a gama ta ba. To dala kullum haka zai yi a ta zama cikin bala'i da tashin hankali da rashin zaman lafiya da rashin tabbas. So muna ganin cewa wannan hanyar tana daga cikin hanyoyin da za a bi wajen warware matsalolin nan. Idan an duba Allah, matsalolin nan za su gyaru. Saboda haka mu muna kira, muna cewa a yi sulhu ne dan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa, ya ce wa sulhu khair. Shikenan kawai. Saboda haka duk abin da wani zai je zargi ya faɗa ya daɗe bai ba. Wannan shine. In kuma kai da kake cewa kake insisting dole kana ganin ba wata hanya da za a warware matsalar nan sai ta yaƙi, to shine daga lokacin da mu muke magana zuwa yanzu, ai kowa ya tabbatar da cewa natijar ƙara samun matsala ƙaruwa take, ba raguwar mai ma ba raguwar matsala ba. Ai malam, ko faskare kake yi shekara 8, a ya kamata a ce ka samu wani experience dangane da in ka kalli itace ka gane wannan itacen zai faskare cikin sauƙi, wannan ba zai faskare ba. To tunda an gwada abin nan ya ci kuɗi, ya ci kuɗi, ya ci kuɗi, ya lashi rayuka, kuma kowa ya tabbatar da cewa natijar magance matsalar ba ƙaruwa take ba, raguwa take. Lala mai zai sa ba za a gwada wasu hanyoyin ba, a ce dole kuma ba za a bi wata hanya ba sai hanya ƙwaya ɗaya? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu wannan shine kiran da muke yi, kuma wannan shine fahimtar mu. Allah kuma ya nuna mana ƙarshen matsalar nan. Sannan har yanzu 'yan bindigan nan su kansu muna kiransu su ji tsoron Allah. Irin wannan kisa da suke wa mutane na ƙare dangi, ɓanna ce guda biyu ko guda uku. Kun ga wani lokaci su kansu Fulanin wasu da suke ciki ɓata gari, wanda za ka ga ba su ƙyale 'yan uwansu Fulanin ba. Ana iya samun kaga ɗan bindiga ne ba Fulata ne, in ya zo yanki gaba ɗaya sai ya kora shanunsu, sai ya talauta su. To a cikin irin wannan yanayin kuma sai kaga an tura kuma 'yan sa kai ko wasu da sunan aikin tsaro, sai su je mutanen da wani ya zo ya talauta ya kore musu shanu ba su da komai, sai su kai musu yaƙi, sai ce su ma 'yan ta'adda ne. To da wani bala'i za su yi? Da bala'in wanda ya zo ya talauta su, ko da bala'in wanda ya zo ya kawo musu hari ya ce su ma 'yan ta'adda ne? Da wanne za su ji? Wannan matsalar akwai ta. To sannan kuma 'yan sa kai su kashe a wannan ɓangaren, sannan su ma Fulanin su yi mai su kashe. Kuma za ka ga cewa gaba ɗaya in ka tattara mafi yawanci bala'in akan wa yake karewa? Akan talakawa yake karewa. Saboda haka maslahar su ce ta sa muke magana. Su waye suke da gonakin da a ƙauye ya kamata su yi noma an hana su noma? Su ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana lokacin da wannan matsalar za ta zo ƙarshe don tsarkin sunayensa. Sannan magana ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe da zan yi a wannan gaba ɗin, abin da ya shafi gwamnatin jihar Kaduna. Mai girma gwamna Malam Sanata Uba Sani, a kwanan nan na ga wasu unguwanni ana kawo ruwa wanda har mun cire tsammani hatta idza sai asar rusulu ruwan famfo. Sai na tambaya na ce ya aka ake kawo ruwan famfo? Sai aka ce ai bashikan da ake bi ne wanda ya taru ya yawa ya sa ruwan ma ya ɗauke. To gwamnatin jihar Kaduna ta fara ɗaukan mataki ne, shi sa ruwan ya ɗan fara bullowa. Wanda kun san cewa an shiga matsala ta rashin ruwan nan, hatta wasu bohol bohol da wasu rijiyoyi sun kakkafe yanzu. To kaga yanayin nan da ake ciki, a ce a samu ruwa a wasu unguwannin da ake da matsanancin wahalar ruwa, to ba ƙaramin taimakon al'umma ba ne. Sannan kuma daga hawansa zuwa yanzu ana magana cewa ya cire kuɗi sama da biliyan 3 da wajen miliyan 100 don biyan 'yan fansho abin da ya shafi haƙoƙansu.
Yana daga cikin abin da ke wahalar da ma'aikaci, ka yi aiki ka gama, ka zo shekara 10 kana bin haƙƙinka, amma haƙƙin ya maƙale. Sai ka yi jan ido ka sha wahala, wani ma har ya tafi lahira haƙƙin bai fitowa. To cirewa a ci don a biya mutane haƙƙoƙinsu, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Sannan tsakani da Allah, a gwamnatin jihar Kaduna tana fuskantar wasu matsaloli da in baka da alaƙa da ka san su ba za ka iya sanin su ba. Saboda haka akwai wasu mutane a nan jihar wanda kun san cewa ko addini na daga cikin abin da yake wahalar da shi shine munafakai. Yan cikin gida ko? Wa fikum samma'una lahum. A cikinsu akwai 'yan leƙen asirinku. Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki iya matakin da za ta ɗauka don ƙoƙarin wato duk abin da zai taimaki mutane, wanda kwanan nan na yi magana a wasu gurare, na ce akwai tsari da aka kawo na maganan a kori talauci. Fom ne ake cikawa ka je, idan Allah ya yi in ka cika daga 50,000 zuwa 300,000 za su bayar jari a matsayin sana'a gudunmawa. In ka samu ka gode ma Allah, in baka samu ba ka haƙura, dama lamarin duniya ba kowa ke samu ba. Yawa, wanda ya samu sai ya gode ma Allah, wanda bai samu ba sai ya haƙuri. To akwai waɗanda suka tsaya kai da fata wajen suna so duk yadda za su yi sai sun kawo cikas, kuma daga cikin gida. Abinda zai baka mamaki, Ahlul Baiti ne su, amma ba su da aiki laila naharan sai su ga cewa yaya za a yi gwamnatin jihar Kaduna ta Malam Uba Sani ta samu cikas. Wannan shine ƙoƙarinsu. So in Allah ya yarda muna addu'a, sannan kuma muna neman mutane a duk inda saƙonmu zai kai. Domin kamar yadda aka sani, Fudail bin Iyad yana da wata magana wanda al-Imam al-Barbahari ya kawo cikin Sharhu Sunna cewa da ina da wata addu'a da in na san cewa in nayi Allah subhanahu wata'ala zai karɓa, ya ce ba wanda zan mu wannan addu'a sai shugaba. Kuma kowa ya sani a cikin gyaruwar shugabanni da samun nagartarsu akwai maslaha ga rayuwar mutane, wanda kamar yadda aka sani cewa samun matsalolinsu ne ya sa muke ta samun tasgaro a ɓangarori nawa na rayuwa. Da haka muna roƙo ga dukkan wanda saƙonmu zai kai masa, kuma zan yi addu'a a yanzu da lafazin da manzon Allah ya ce mu wani ya ji yana addu'a, ya ce na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da in an roƙe shi sai ya bayar kuma sai ya amsa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. To dan wannan sunan na Allah mai tsarki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan gwamnati ta jihar Kaduna Allah ka hana ta jin kunya. Abinda duk za su yi wanda zai taimaki al'umma ya kawo sauƙi ga rayuwar mutane, Allah subhanahu wata'ala ya taimake su. Wanda suke so su ga ranar da gwamnatin za ta samu matsala, to kada Allah ya nuna musu wannan ranar. Allah ya tsare gwamnatin jihar Kaduna daga dariyar makiya. Muna roƙon Allah duk abin da zai zama alheri ga jihar Kaduna ko yana wajen Kaduna Allah ya kawo shi ciki. Abin da zai zama matsala ga jihar Kaduna ko yana cikin jihar Kaduna Allah ka fitar da shi don tsarkin sunayensa. Wannan addu'ar za mu ci gaba da yin ta, kuma duk wanda saƙonmu ya kai mai don Allah ya ci gaba da yin addu'ar, kuma da izinin Allah duk wani abu da mutane suke gani na wanda zai faru wanda ba daidai ba, tunda sun buɗe ƙofar cewa a faɗa musu ta hanyar da ya dace. In ka gaba mai maganar a wajen karatu ba, to mun isar da saƙon ta hanyar da ya dace, shi yasa bai buƙatar sai mun yi ta ainihin wato gaban jama'a. Wannan shine. Akwai kuma ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Aliyu, wanda shine director media na wannan organization ɗin tamu. Akwai ɗan uwansa mai suna Kabiru Umar wanda ya samu haɗari kwana 2, wanda daga baya kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ransa yau da yamma. Muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jajantawa zuwa ga ɗan uwa Malam Aliyu cewa Allah subhanahu wata'ala ya ji kan ɗan uwa Kabiru Umar, Allah kuma ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Allah Maɗaukakin sarki kuma ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da rigingimu da suke da alaƙa da matsalar tsaro. Mu tafi littafi, Allah ya sa mu dace.
Malam ya kawo cewa as-simatu saminatu ashara, sima ta 18, ittikhadu ad-din huzwan wa la'iban. Daga cikin sifa ta masu fada da addini wacce take suka yi musharaka, riƙon addini abin izgili da yi maba'a da wasa. Wa min zalika ittikhadu ayatin lahi, daga cikin wannan riƙon ayoyin Allah war rasulu da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, huzwan, yi wa abin izgili. Wannan mun kawo ayoyi a baya da suke magana akan abin da ya shafi izgili da masu ainihin wato fada da addinin Allah subhanahu wa ta'ala suke ainihin wato yi. Sannan a asimatu tasi'atu ashara, al-istikbaru an qabulil haqqi, girman kai wajen kin karɓan gaskiya. Wa qad sabaqa al-hadisu, zance ya gabata an dalika dangane da wannan. Asimatul 20, sifa ta 20 ko alama ta 20, tawalli ba'dihim ba'dan, sashen su ya jibinci sashi wajen a tunda matsala ce ta faɗa da addini, ko da na saba da kai wani guri ka saba, to yanzu rigima da addini ta taso, to mu haɗu nan akwai interest ko kuwa ana yi. Da haka Allah ya ce wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'd, azzalimai sashen su yana jibintarwa, yana jibintar ainihin wato sashi. To shi yasa zaka ga ɓangarorin mutanen da ba sa jituwa da juna, to lokacin da matsala ta gaskiya za ta taso, to suna iya haɗuwa dan a murƙushe gaskiyar. To shi yasa kullum nake cewa dole sai mun fahimci akwai matsala ta cikin gida, akwai matsala ta waje. Idan matsala ta waje ta taso, to haƙura kake da rigimar cikin gida. Yau kowa ya san matsayinmu dangane da wasu ƙungiyoyi a cikin gida da yadda muke faɗa da su, saboda abin da suke yi wanda muke ganin ya saba ma addini, wanda ba daidai ba. Amma idan wani ya taso musu daga waje wanda ba musulmi ba, dalilin da yasa yake faɗa da su, dalilin za mu kalla. Yanzu misali, an sha samu ko an taɓa samu wasu mutane sun fito daga Bauchi, daga wajen Malam Dahiru Bauchi suka fito za su yi nan, sun jo da sai aka tare su aka yanka. Dala wanda suka tare su suka yanka, menene dalilin da yasa suka yanka su? Saboda suwa su musulmi ne ko? Da ni ne ko kai muka biyo gurin abin ya ritsa da mu, hukuncin da suka yi ma wa'ancan, me za su yi maka? Haka za su yi ko? To a irin wannan matsalar babu hali in koma gefe in ce ‘yan ɗariƙa ne su ta shafa, ni ba ta yi mai ba, wallahi ta shafe ka, saboda dalilin da yasa suka yi musu haka, wannan dalilin kai ma suna iya maka wa haka. To wannan ita ce matsala ta waje idan ta taso. To akwai waɗanda ba su da kan gado, rashin kan gadon yakan sa cewa wani wanda ba musulmi ba in ya taso, ko da dalilin da yasa yake faɗa da wani saboda addini yake faɗa da shi, sai in koma gefe sai in ce ai bata shafan ba, shi ta yawa, wala ko ran da za ta shafe ka. Shi yasa kaga Allah ya faɗa mana cewa wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Wayannan kafirin da kuke gani, duk lokacin da akwai addini a guri, to wallahi ku sani sashen su yana ƙaunar sashi. Allah ya ce illa taf'aluhu, in kuma ba ku zama haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, sai kun ga banna mai girma ta faru a cikin ƙasa. Asimatul hadiya wal 20, sima ta alama ta 21, suluku sabilil multawiya, wato shiga hanyar da take karkatacciya. Qala ta'ala, Allah ya ce wa yabguna ha'i wajen, kullun hanyar Allah neman suke za su sun karkatar da ita daga yadda take. Asimatu thaniyatu wal 20, sima ta 20 da ainihin wato biyu, algafala, rafkana. Qala ta'ala, Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama, mun yi halitta ba don kuma sai dan jahannama ta ci. Kuma kasiran, halitta tana da yawa, akwai ta minal jinni wal insi, akwai a cikin mutane, akwai a cikin aljanu. Allah sai ya faɗi cewa lahum qulubun, ga su da zuciya ba ta taimaka musu gurin gane addinin Allah. Ga su da me? Walahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da ido ba sa ganin gaskiya. Walahum adanu, da ya gama sai ce ulaika kal an'ami, wayannan kaman dabbobi suke. Allah ya ce balhum adallu, gara ma dabbobi da su. Kuma za ka yi mamaki, Allah ya kalli ɗan adam tare da karamcin da imai ya ce wala qad karramna bani adama. Amma wallahi akwai ta fuskokin da billahi allazi la ilaha illa huwa, wani lokaci gara dabba da ɗan adam ɗin.
Saboda Allah bai taɓa ɗan darga ba, ɗan rigima a sama da ƙasa kamar ɗan adam. Shi yasa daga cikin sifar ɗan adam ɗin kaji Allah ya ce wa kanal insanu aksara shay'in jadala. Ya fi kowa musu da gaddama. Yawwa, in an tashi samun masu kirki, to a ciki ake samun na ƙarshe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izamantu ya fi kowa, Allah bai da kamarsa sama da ƙasa. In kuma an samu marasa kirki, to a ciki ake samu. Shi yasa cikin rashin kirkin ne yasa kaga shi kanshi Rabbul Izzati ana samun waɗanda ba sai sun fusata shi ba. Fushi, to abin da zai sai ka ga Allah ya yi fushi an fusata shi, kai ka san ko abu yayi abu kuwa. Ba fa annabin Allah ba fa, a'a, Allahn da ke aiko annabawa yana ce masa ku yi haƙuri, to shi ma Allah ana fusata shi. To ya za ka yi? Saboda darga da rigima ta ɗan adam. Shi yasa al-Imamu Sa'alabi ya rubuta littafi ya sa masa suna Tafdilul Kilabi, fifikon da kare yake da shi ala kathirin min mallabisa siyab, akan da yawa daga cikin ƴan adam da suke sa tufafi. Kuma wallahi ya ta kawo ta fuskokin da akwai lokutan da gara kare da ɗan adam. Kuma muna cewa maganar da ake cewa wai bambanci tsakanin dabba da mutum shine me? Eh, ba shi ba ne. Mun sha faɗa mun ce ba hankali ba ne, ikhtiyari ne kawai. Kai Allah ya baka zaɓi, su ba su da zaɓi. Amma ba magana ba ce ta hankali. Yadda kake da hankali su ma suna da shi. Eh, ba ga mala abin mutum, in akwai yanzu shanu a unguwan nan, za su iya fitowa daga gidaje mabambanta, nan shine junction. Da an zo an haɗu, yamma tana yi, da an zo junction ɗin kowace ta san hanyar da za ta bi ta koma gidansu. A to kai mai bambancin ka da su? Dama an ka je kasuwa, ba daga nan kai kana gane ga inda za ka yi ka tafi gida ba? Eh.
Mala, akwai wanda za su ɓace dajin Kaduna, amma a lokacin da babu yawan ɓarayi za su iya komawa Zamfara.
Eh. Ka gani?
Wallahi za su
Ka gani?
Mutum ya kama su.
Sannan akwai ababe da Allah subhanahu wata'ala ya dabbobi da shi wanda yake na ɗabi'a ne, na halitta ne, haka yi su da shi, wanda ɗan adam wani lokaci zaka ga yana buƙata zuwa ga ilimi da karatu kafin ya san su. Amma shi Allah da ya tashi kawai sai dabbobin a haka. Yanzu idan ana so a gane mace na da ciki ko na da ciki, daga cikin hanyar da ake amfani da shi ba ana cewa a kawo fitsari ba kafin hanyar jini ya fito yanzu sai a yi test ko? Me yasa za ka ga idan ɗan taure ko bunsuru ko wata dabba in za ta yi barbara, za ta yi ta bin dabbar har sai ta yi fitsari, da ta yi fitsari sai ta shinshina. Daga wannan fitsarin kawai nan take Allah zai kai musu saƙon cewa tana da ciki ko ba ta da ciki. Ba sai an shiga wani labirari ko wani lab an yi bincike ba a gano akwai ciki ko babu. Kai kake buƙatar wannan, su ba su buƙata. Saboda haka sai ka ga wani lokaci duk abin da ɗan adam yake iya yi ta fuskar amfani da hankali, sai kaga Allah subhanahu wata'ala akwai dabbobin da ya hore musu wannan, suna iya ainihin wato gane irin waɗannan abubuwan suna yi. Bal ma hasali ɗan adam na farko da ya fara kisa a doron ƙasa, ai da bai san yadda zai yi da gawar ba, ba tsuntsu aka turo ya koya mai ga yadda zai rufe ɗan uwansa ba. Fa ba asallahu guraban ya bahasu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. To da ka bambanci tsakanin dabba da ɗan adam shine ikhtiyari. Kai Allah ya baka zaɓi, su bai ba su zaɓi ba. To daga cikin ɗabi'ar kare akwai alƙawari da amana. Ku je ku bincika ku gani, baka taɓa samun wani gida ma saboda akwai nan karnuka ne guda biyu suke haɗuwa. Gidan da wannan karen yake akwai, wancan gidan da karen yake babu. Wancan karen ya gudo daga gidan da babu ya dawo gidan da yake akwai. Da Allah waye taɓa gani a nan? Eh? To kai ne za ka haifi mutum, wallahi sai canza suna, ka ga yana amfani da sunan wani saboda baka da kuɗi. Dala ana yi ko ba yi? Ka gani? Eh? Sannan za ka iya dukan shi kamar duk abin da za ka mai, inda ya yadda kai ne mai gidan shi, haka zai ta haƙuri, ba zai gudu ba. Sannan rigima na iya tasowa in yanzu ba ka gani a iya fadda wasu gurare abin da ɗan adam bai iya ganowa akwai ko babu, amma an yi amfani da kare yana iya ganowa akwai ko babu? Akwai. To.
To amma kare, in rigima ta taso, kai ne mai gidan shi, ya yadda yana iya kutsawa rigima wajen ya baka kariya, ko da zai mutu ba zai fita ba. Amma ka wa mutum abu, gobe jibi ya koma ya kulla ma sharri, wani ma a haɗa kai da shi a zo a kashe ka. To ba wanda yake da wannan mugunta in ba ɗan adam ba, wallahi malam. Shi yasa Bahaushe ya ce mutum ɗan Audu mugun ice, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Ka gani? Ka gani? To shi yasa Allah ya ce balhum adallu wa ulaika humul ghafilun. Sai malam ya ce wal ghaflatu mahalluha alqalb. Rafkana a nan gurin mahallinta zuciya. Qala ta'ala, Allah ya ce wala tuti, kada ka bi, man aghfalna qalbahu an dhikrina, wanda muka rafkanar da zuciyarsa daga barin ambatanmu. Wa qala ta'ala bal qulubuhum fi ghaflatin min hadha, fi gamratin min hadha, zuciyarsu tana cikin rafkana akan wannan, ai fi gaflatin, a cikin rafkana. Wal murad bil ghafla huna, abin da ake nufi da rafkana a nan, allati takunu ba'da al ilmi wa qiyamul hujja, wacce take kasancewa bayan ilimi, ka san abu, hujja ta tsayo a kanka, ita ake magana, ita ce rafkana. Amma qabla zalika, amma gabanin ka san abu, hujja ta tsayo a kanka, fa hiya ghaflatul la tastawjibu zam wal mu'akhadha, rafkana ce da bata cancanci a zarge ka ba ko a kama ta ka akan wannan. Kama qala ta'ala, kaman yadda Allah ya ce zalika allam yakum rabbuka muhlikal qura bi zulmin, Allah bai kasance ba zai hallaka mutanen wani gari saboda zalunci, wa ahluha gafilun. Kaga nan wajen wa ahluha gafilun shine ba su sani ba, hujja bata tsaye mai ba, bata tsaye a kansu ba. Almas'alatu as-simatu thalithatu wal 20, daga cikin wato alamar su shine alqawlu ala Allah bighairi ilmin, yin magana da ta shafi Allah babu ilimi. Wa min zalika, na daga cikin wannan, qawlu ta'ifatin min ahlil kitabi wa humul yahudu. Wannan maganan wani ɓangare na cikin Ahlul kitabi su ne Yahudawa, sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, wai wuta ba za ta shafe su ba ko an je lahira, duk taɓargazar nan da suka yi da kashe bayan Allah da ka duk bannan da suka yi, wai wuta ba za ta shafe su ba sai yan kwanaki kaɗan. Wadalika za'amuhum, wannan ita ce faɗarsu, annahum lam yadkhulun nara, wai ba za su shiga wuta ba illa tahillatal qasmi, sai dan warwarewar rantsuwa kawai. Faradda Allahu alaihim biqawlihi, Allah sai mai yadda martani ya ce qul attakhastum inda Allahi ahadan, wannan maganar da kuka yi alƙawari kuka yi da Allah ne, falan yukhlifa Allahu ahadahu, da haka daga nan kun samu tabbas Allah ba zai saba alƙawari ba. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko dai kuna faɗar magana wacce ta shafi Allah kuma ba ku sani ba, kuma kuke faɗar wannan. A nan ƙasa za mu ga cewa nan ba na ɗaya ce wa fi surata Ali Imrana ayyaman ma'adudat, ko a cikin nan suratul Baqara kuma shine ayyaman ma'aduda, wanda nan mufradi ne, can kuma suratu Ali Imrana mai jam'i ne. Wa qad wajjaha dhalika al-Karmani rahimahullah bi anna ayatul Baqara, al-Imam al-Kirmani ya kawo fuskar cewa ayat suratul Baqara ja'at alal asli, ta zo akan asali, wa huwa shine anna wahidal jam'i, ɗaya na jam'i, idan kana mudhakkaran, in ya zamanto muzakkari ne, fa innahu yuktasaru, ana yin iktisarin sa fil wasfi, a wajen sifa, ala ta'anisi, akan a kawo shi a sura ta mace. Kaga ayyaman sai aka kawo mai ma'aduda, sai aka kawo shi mufradi. Sai ya ce nahau qawlihi sururun marfu'a, ya ce wa qad ya'ti sururun marfu'at, yakan zo. Sai yake cewa ala taqdiri tis'u sururun marfu'at, akan kaddara cewa akwai guda tara na ainihin wato gadaje waɗanda suke madaukaka. Sai ce lakinnahu laysa bil asli, wannan ba asali ba ne. Wa ala hadha ja'at ayatu Ali Imran, ya ce akan wannan ne ayan suratu Ali Imran izu. Wannan ya zo cikin Asrarut Takrar fil Qur'ani a shafi na 32. Malamai sai da suka bi wannan usulubin da zaka ga Allah ya maimaita irinsa a Qur'ani, wai menene dalilin da zai sa a maimaita shi, akwai ko babu? Sai ya ce wa qad zahara li, mai littafi sai tutuni kan ya bayyana gare ni fi tawjihil ayatayn, wajen fuskantar da ayoyin nan guda biyu, wajhun akar, wata fuska ta daban, wa huwa anna hadha al-ikhtilafa fil lafzi, sabanin wa'annan lafuzan guda biyu, aka a samu ma'aduda mufradi, lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudatin jam'i, sai isharatun, wannan nuni ne ila ikhtilafihim, Zuwa ga sabanin da suka yi fi adadi al-hadhihi al-ayyam, wajen adadin wa'annan kwanakin. Faqad qila, an ce innaha saɓa, su kwanakin guda bakwai ne. Wadhalika annahum za'amu, saboda sun faɗi cewa anna hadhihi ad-dunya 7000 sana, shekara 7,000 ne. Wa annahum innama yu'azzabuna, suka ce za a yi musu azaba ne bi kulli alfi sana yawman finnari, kowane shekara 1000 sai a musu azabar wuni ɗaya a cikin wuta, kowane shekara 1000. Wa qad hassana al-hafiz Ibn Hajar isnad hadhihi riwaya. Al-imam Ibn Hajar ya hassana wannan isnadin riwayan kama fil Fath, a mujalladi na 10, shafi na 246. Wakila, wasu malamai suka ce inna adada hadhihi al-ayyam 40 yawman, kwana 40 ne. Sai ya ce wahiya wato bi adadil ayyami, gwargwadon kwanaki allati abadu fi hal ijla, wanda suka bauta ma dan maraki. Sai ya ce al-masdaru sabi a cikin Fathul Bari. Sai ya ce fa ayatul Baqara. To malam sai ce to ni a guri na ayatul Baqara da ta zo da mufradi isharatun ila saɓa, to tana nuni akan kwanaki guda bakwai da suka faɗa. Sannan wa ayatu Ali Imran isharatun ila al-arba'in, ita kuma tana nuni akan kwana nawa? 40. Da haka sai zamanto wancan lanta masanan naru illa ayyaman ma'aduda, kwana bakwan da suka faɗa, wannan kuma kwana nawa? 40. Sai ya ce amma walam ara man ashara ila zalika, amma wannan ijtihadi na ne wajen ƙoƙarin haɗa ayoyin ta fuska bambanta da suka yi mufradi dawa da jam'i. Sai ce banga wanda ya nuni zuwa ga wannan ba daga cikin malamai. Sai ce fa in kana sawaban fa minallahi, in daidai ne daga wajen Allah ne, wa in kana khata'an, in kuma na ya kuskure, to fa minni wa min ash-shaytan, wallahu minhu bari'un. Daga wajena ne, ko in na ya kuskure to kuskuren daga wajena ne, daga wajen shaitan ne. Allah subhanahu wata'ala ya barranta daga ainihin wato kuskuren. Da haka wannan nabiyin da ya kawo nan ya ce ka duba Jami'ul Bayan na al-Imam Tabari. Sai ya ce wa shahadu da zalika ma rawahu al-Bukhari fi kitab at-tib, babu ma yuzkaru fi ismin nabi. Ya kawo shi annan nabi ya qala li yahud Khaybar man ahlun nari, suwaye yan wuta? Fa qalu, suka ce nakunu fiha yasiran thumma takhlufuna fiha, za mu zauna cikin wuta wani lokaci, sannan za mu maye a cikinta, sannan sai ku ku maye mana a cikinta. Suna nufin al'ummar musulmi. Faƙala lahum Rasulullahi iksa'u fiha wallahi la nakhluqukum fiha abadan. Manzo Allah ya ce wala za ku zauna a cikinta har abada, in kuka shiga ba za mu zo mu maye muku a cikinta ba. To shine malam ya ce wa min zalika ma hakahu anil mushrikin bi qawlihi. Kaga su wa'annan sun faɗa maganar da ta shafi Allah babu ilimi. To abin da Allah ya kaito dangane da mushrikai cewa idza fa'alu fahishatan, in suka aikata wani gingime mai laifi, qalu, sai su ce wajadna alaiha aba'ana, ai haka muka samu iyayenmu ne, kuma wallahu amarna biha, ai Allah ne ya mana umarni mu yi alfashin. Allah ya mai da martani ce ƙarya kuke, qul inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Atafaradda Allahu alaihim bi qawlihi, Allah ya mai da martani ya ce qul, ka ce musu inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah ba zai yi umarni da mummunan abu ba. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. A gaban ayin sai ce qul amara rabbi bil qisti, Allah sai dai umarni da abin da yake na daidai da adalci. Wa min zalika qaulihim, daga cikin wannan qauluhum ittakhadha Allahu waladan, cewa Allah ya riƙe da. Fal yahudu qalu Uzair ibn Allah, wan nasara qalu al masih ibn Allah. Kaga duka wannan magana ce da ta shafi Allah, babu ainihin wato ilimi. Wa ammal mushrikuna, amma su mushrikai, fa qalu ma huwa a'zamu min zalika. Kaga kiristoci suka ce Annabi Isa dan Allah ne ko? Yahudawa suka ce Uzairu dan wa? To su kuma mushrikan Maka da suka tashi suka kwaɓa wacce ta fita su. Qalu, sun ce al mala'ikatu banatullahi, sai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Faja'alu lillahi ma yakrahuna, sai suka sama Allah abin da suke ki. Saboda me? Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, in aka yi ɗayan su lokacin bishara cewa ya haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, haka zaka ga fuskarsa ta tunnike ta yi baki, wa huwa kazi, alhali yana mai bakin ciki, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi.
Yana ɓoyewa mutane saboda munin abin da yake ganin an masa bishara da shi. Allah ya ce a yi musikuhu ala huni, ko dai ya riƙe ta ita ya macen akan wulaƙanci, ba ci ba sha ba kulawa da ita, am ya dusuhu fitura, ko je ya buɗe ƙasa da ranta ana kallo ya kawo ta ya saka ciki ya rufe. Allah ya kawo kalimatu tambihin wastiftahin, ya ce musu ala, ku saurara ku ji, sa'a ma wannan hukuncin da kuke yi akan ƴa mace da ƙinta da waye da ɗaukan mata wannan matakin, wannan matakin yayi muni, in ji Allah. To sai suka sanya wa Allah abin da suke yi. Ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka akan wannan ɗaukaka babba. Faraddallahu alaihim, Allah su ma mayan musu da martani, ba da an nazzaha nafsahu subhanahu bi qawlihi, bayan Allah ya tsarkake kansa ya ce in indakum min ilm min sultanin bi hada, wannan magana da kuka faɗa kuna da wani dalili ne da yasa kuka faɗe ta? Babu. Shine ataquluna ala Allahi ma la ta'lam, kawai kuna faɗar maganar da ta shafi Allah ne babu ilimi. Wannan kenan. To shine sai malam ya ce haza wa qad azzama Allahu azza wa jalla khatar alqawl alaihi, Allah ya girmama nauyin yin maganar da ta shafe shi bi ghairi ilimin, babu ilimi. Fa qala sai subhanahu, sai ce kulka ce musu inna ma harrama rabbi alfawahisha, kace Ubangiji na ya haramta alfasha, ma zahara min hawa ma batana, abin da i bayyana da abin da i boyu, wal isma da zunubi, wal bagay da zalunci, bi ghairi alhaqi, babu dalili, dan dama ba dalilin da zai sa a zalunci mutane. Sannan wa an tushriku billahi, da yin shirka da Allah, malam yunazzil bihi sultanan, Allah bai saukar da wani dalili ba cewa ai shirka da shi. Sannan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, sannan da kuma faɗar maganar da ta shafi Allah babu ilimi. To shi yasa malamai suka ce ita alqawlu ala Allahi bi ghairi ilmin shirka ne da ziyada. Akbaru min mujarrad shirki, ya fi girma sama da mujarradin shirka, shi shirka ne da ziyada. To qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya faɗa rahimahullahu, ya ce zakara subhanahu al-muharramat al-arba, Allah ya ambaci ababan da ya haramta guda huɗu, mubtadi'an, sai ya fara bil ashal, da wanda yake shine yafi sauƙi, min ha daga ciki. Kaga ya ce inna ma harrama rabbi al-fawahisha ko ma zahara minha. To wannan a matakin farko shine wanda yafi sauƙi sauƙi. Thumma ma huwa as'abu minhu, sannan sai wanda yafi wannan wahala shine wal ithma wal baghy ko bi ghairi al haqqi. Thumma kadhalika hatta khatamaha, sannan Allah ya ci gaba har sai da icika bi a'zamiha wa ashaddiha, da mafi girma mafi tsanani. Wa huwa al qawlu alaihi bila ilmi, ita ce maganar da ta shafi Allah babu ilimi. Faja'alahu fawqa martabati shirki billahi ta'ala, sai ya sanya shi yana sama da martaba ta shirka da Allah. Saboda haka shi yasa zaka ga akwai wani abu da na taba cin karo da shi, project na ga wani yayi akan alfatsin al-Imam Ahmad, irin su la adari lastu adari waye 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 waye, yadda magabata suke taka ɗanɗan. Kar ka zo ka kallafa ma kanka kana ɗalibi ka ce duk tambayar da aka ma a duniyan nan sai ka amsa ta a gidan karatu. A'a, wallahi ko annabawa aka kai matakin da wallahi ba su sani ba ita ce amsa. Inna malaka Jibril da ita tambayi annabi ice masa mata sa'a, ai ce masa mal mas'ulu anha, saboda an zo gurin da Allah ya ce saqulat fis samawati wal ardi la ta'atikum illa yas'alunaka ka annaka hafiyun an. Allah ya ce qul innamal ilmu indallah. Kawo innama alhasru, innamal ilmu indallahi, sana'a kawo aljarul majrur, ya taƙaita cewa matsalan yaushe alkiyama za ta tashi. Wannan amsa ce ba wani mai karatu da yake da amsar ta sama da ƙasa, la annabawa la mala'iku. An zo magariyar tiƙewar da su ma sai dai su tsaya nan. Mai sanarwar bai so su sani ba, shikenan kawai. Ka gani ba su da ilimin. To sai ya ce fayalaha min amrin azimin, kai ya mamakin wannan al'amari mai laukar al-mujrimuna ya alamuna, da mujrimai sun san wannan. Walihada kana shaytanu ya amuru bihi, shi yasa daga cikin abin da shaytan yake umarni da shi akwai wannan. Wa yahussu alaihi, yana zaburarwa akan wannan. Shine kama qala ta'ala inna ma ya'murukum bis-su'i, shaytan zai umarce ku da mummunan abu, wal fahsha'i da alfasha, sannan wa an taqulu ala allahi, Ku faɗi maganar da ta shafi Allah wacce ba ku sani ba. As-simatu rabi'atu wal 20 adamu li'tibar bil ayati. Yana daga cikin rashin lura da abin da Allah ke ajiwa na ayoyi ma a wuduhi ha tare da bayyanata. Allah fa cewa waƙa ayyin min ayatin fis samawati wal ardi. Abu nawa ne wanda Allah ke ajiyewa na aya a sama da ƙasa? Yamurruna alaiha, mutane za su zo su wuce ta kan abin, amma wahum anha mu'ridun. Haka mutane za su kawo da kai, ba ma sa lura da cewa wannan wata aya ce Allah ya aje. Yanzu masu faɗa da addini, daga lokacin da Allah ya aiko annabi, da suna da hankali, abin da Allah ya yi ta ajiyewa na ayoyi daga lokaci zuwa lokaci, daga guri zuwa guri. Yanzu ko abin nan yanzu da ke faruwa a Isra'ila wajen yadda Hamas lala, ba ka gane cewa akwai ƙarfin Allah a ciki, akwai aya? Eh, aya wanda ya sa ka ji duniya ta yi shiru yanzu, saboda Isra'ila kashi take ɗiba. To amma tare da bayyanar ayoyin nan, a yaƙin Badar da aka fita, ai Allah ya ce qad kana lakum fi fi'atayn iltaqata fi'atin tuqatilu fi sabilillahi wa ukra yarawnahum mislihim ra'saytu wallahu yu'ayyidu bi nasrihi. A fita adadin mutane yan kaɗan da adadi mutane mai yawa, Allah ya taimaki mutane adadi yan kaɗan akan masu yawa. Aya ne ko ba aya ba ne? To amma bai sa cewa kai su gane mutanen nan fa da muke da adadi mai yawa da isti'idadi na ƙarfi da na makami, mu zo muna so mu murƙushe su mu kasa. Ya kamata fa mu gane wata aya ce Allah ya ajiye, mu haƙura da abin nan. Amma wannan bai sa su gane cewa aya ce, sai a ce to matsala aka samu, bari a je a sake wa a sake shiri. To duka wannan yana daga ciki. Sannan as-simatul khamisatu wal 20 al-ifsadu fil ardi, banna a doran ƙasa. Shi yasa daga cikin abin da Allah ya faɗa akan Yahudawa gashi nan, wa yas'auna fil ardi, suna yawo a bayan ƙasa dan su ɓata ɓanna, su yaɗa ɓanna, maɓannata ne. To daga ciki wadda aka kullum abin da suke magana, Yahudawa sun yi imani cewa Dujal zai bayyana. Yawwa, saboda haka dole a yawaita fasadi a ƙasa. Shi yasa kaga sun ɗaurewa ɓanna gindi. Shi yasa daga cikin abin da na so in yi magana akan shi na manta, hatta abin da ya shafi wannan shirin na ajal da ya zo jihar Kaduna, duk wanda ya bibiya ya ga irin yadda gwamnatin jihar Kaduna ta ɗaukan ma abin mataki. Abu guda uku kawai ta ce ta ɗauka a ciki, duk sauran ta musu watsi da kayansu. Gine-gine su zo su yi, sai menene tsarin karatu, sun ce a ba su za su yi wa malaman semina da za su karantar da ɗalibai da waye. Abu guda uku kawai ta ɗauka, duk sauran ta ce ta watsan musu da kayansu. Kaga abu ne da ya kamata da aka zo kawai an ce to za a yi gini, amma ba ku da sai akan ginin da me za a cikin ginin. Ƙasa ta mu ci, al'umma ta mu ci, mu mun san yadda za a karantar da ita, me abin rigima a ciki? Amma kawai ne zai kawo tsari daga cikin yara 'yan shekara 10 zuwa shekara 18, an zo ana maganan kwandom a ciki. Dala an ba iskanci da fasadi ake so a yada ba, me ya kawo maganan kwandom a cikin karatu? Tsakani da Allah fa. So wallahi dole mu jinjina wa gwamnatin jihar Kaduna, sun faɗa sun ɗauki matakin cewa duk abin da yake ya shafi alaƙa ne na rugujewar tarbiyya ta fuskar makarantu a jihar nan, a ƙarƙashin wannan tsarin gwamnati ba za ta karɓe shi ba. Kuma wannan shine matsayar da ta yi. Kaga sun cancanci a yaba musu a kuma yi musu addu'a akan wannan. Saboda haka muna musu addu'a kan wannan banna suke yaɗawa a doron ƙasa. Da haka Allah ka tsare mu da waɗannan maɓannatan. Ana nuna min cewa lokaci yayi, zan tsaya nan. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.